Sigogin guda biyu ko babu? Idan har Allah ya ce maka dan me kai kaza, sai ka sha wuta, ka shiga uku. Ba hisaban yasira ba kenan. Hisaban yasira ba za a ce maka dan me yasa kai kaza ba, sai dai Allah ya ce ba kai ka aikata kaza ba, ka ce ya Allah ni ne. Ba kai kai kaza ba, ni ne. Sai Allah ya ce to kama satartuka fi dunya satartuka fil akhirah. Kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, nan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna, baka da matsala. Allah ka sa muna ciki. Idan kana yin wannan addu'ar, annabi ya ce irin hisabin da za a maka ke, Allahumma hasibni hisaban yasira. Kamar mai ta sau nawa? Uku ake buƙata kamar ta a kowace rana, kamar mai ta. Shi yasa wannan addu'a har a sujada ana so ka karanta ta, har a tahiyya, bayan ka gama tahiyya kamin kai sallama ana so ka karanta wannan addu'a ta neman hisabi mai sauƙi a wajen Ubangiji. Bayan ka yi wannan, ka karanta Allahumma ajirni min fitnatil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr, ya Allah ka kare ni daga fitinar kabari, ya Allah ka kare ni daga fitinar kabari. Ana so ka maimaita sa uku, saboda manzon Allah ya ce inna hazihi al-umma la tubtala fi quburiha. Wannan al'ummar ana jarraba ta a cikin kabari. Kabari da kuke gani bala'i ne. Akwai kabarin da ake cika shi da wuta, wani kabarin a cika da macizai, wani a cika da kunamu, wani kabarin ya matse wanda ke cikin kabarin sai haƙarƙarinsa sun sarku da juna. Bala'i ne kala daban-daban a cikin kabari, Allah kaɗai san iyakar shi. To idan kana karanta wannan kullum uku da safe, uku da yamma, ana sa ran Allah ya kare ka daga azabar kabari. Aisha radiyallahu anha ta ce na ji annabi da yawa yakan maimaita, da yawa da yawa. Yace wata tsohuwa bai Yahudiya, inji Aisha radiyallahu anha, ta zo gidanmu sai take cewa wai ana yi wa mutane tambaya da azaba a cikin kabari. Yace ta ce wannan abu sai kulle mun kai. Da annabi ya zo sai na gaya masa, sai annabi ya ce gaskiya wannan bai Yahudiya ta faɗa haka ne, inna hazihi al-umma la tubtala fi quburiha. Aisha radiyallahu anha tace tun daga ranan sai na rinka lura da manzon Allah. Manzon Allah yana yawaita maimaita wannan addu'a, yana Allahumma ajirni min fitnatil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr. Bayan kayi wannan, akwai addu'a da ake so ka karanta, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wacce idan kai addu'ar wuta sai ta yi magana, aljanna sai ta yi magana a lokacin. Wuta sai ta yi magana, aljanna sai ta yi magana. Ana so ka maimaita sa uku. Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma yuqarribuni ilaiha min qawlin wa amal. Ya Allah, ina roƙonka aljanna da abin da zai kusantar da ni aljanna na magana ko na aiki. Ya Allah, ina roƙonka tsari daga wuta da abin da zai kusantar da ni da wuta na magana ko na aiki. Annabi ya ce idan bawa ya ce rabbi dikilni aljanna, rabbi dikilni aljanna, ya Allah ka shigar da ni aljanna, ka shigar da ni aljanna, ya faɗa sa uku, sai aljanna ta yi magana ta ce rabbi dikilhu janna, ya Allah ka shigar da wannan bawa naka aljanna. Idan ka nemi tsarin nan da wuta da ka nema sa uku, wuta sai ta yi magana ta ce ya Allah ka tsare wannan bawa naka daga shiga wuta. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan akwai addu'a da ake buƙata kai. Wace addu'a ce wannan? Shine sai ka ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka nabiyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min ash-sharri ma sa'azaka min nabiyuka wa habibuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina roƙonka alkhairi irin alkhairin da masoyinka annabinka annabi Muhammad ya roƙe ka. Ina neman tsari a wajenka daga kowane sharri irin sharrin da masoyinka annabinka ya nemi tsari da shi. To idan kai wannan addu'a, sauran addu'o'i da annabi ya na neman tsari sun shafe ka, sauran addu'o'i da annabi ya na neman alkhairi, ko ka san addu'o'in ko baka san su ba, sun shafe ka. Ana sa ran Allah ya biya maka wannan buƙata gaba ɗaya. Bayan kun karanta wannan, ya ku Ahlus sunna, kun yi istighfari sau 100. Bayan kun yi istighfari sau 100, ana buƙata ku yi hailala, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, sau 100. Sannan bayan wannan ana so ku yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Salati yana da falala da gaske. Sai mun samu lokaci wata rana za ku darasi akan salati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji lada da falala da romo da salatin annabi. Amma wani irin salati? Salatin annabi, salatin annabi. Ka koyi salati ingantacce da ya fito daga bakin annabi. Kar kullum ai ta wasa da kai, wasan kura da kai. Malamai su ta shirya larabci kawai kai ta kwana kana yi. Ka samu mutum bai iya kawo maka salati guda ɗaya ingantacce daga annabi wanda ya zo a hadisi, bai iya kawo. Amma zai iya hana ka bacci yana Allahumma salli ala man hamalahu al-buraqu, Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu, Allahumma salli ala sahibul farilati wa sahibul wasilati wa sahibul maqal mahmudi, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa adada man lam yusalli alaihi, Allahumma salli ala Muhammadin ma nafa'ati tama'imu, ma nafa'ati tama'imu. Ko hadisi mai rauni babu akai.
Ya ku Ahlus sunna, ku yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musamman ranar Juma'a ana so ka yawaita salati ga Annabi. Salati yana da falololi da yawa, za mu samu lokacin da za mu tattauna akan shi. Za ku sha mamakin alkhairai da ke cikin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku dage ku ta yi wa Annabi salati, kuma salati na sunna. Wayannan su ne abubuwan da za ku riƙe ku zama masu godiya ga Ubangiji. Da Allah ya ce at-ta'ibuna, al-abiduna, al-hamiduna. Sai Allah ya sake cewa as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'rufi, annahuna 'anil munkari, al-hafizuna li hududillahi wa bashiril mu'minin. Abubuwa guda 10 ayar ta ambata, mun fasara guda uku, saura sirrin da Allah ya ba mu lokaci. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sun yi aiki da wa'azi Allah rama?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Sannan tamuhu misk
ختامه مسك.
wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
fasil mutanafisun. Dama lecture an ce lecture ta awa ɗaya ce daidai. Na fahimci kuma awa ɗaya ta yi, amma mai gabatarwa ya yi shiru ya ƙi ta so ya dakatar da wa'azi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك قرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. ولما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. ألا لم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. ألا سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء. إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Me yake so a masa?
توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ولدار الآخرة خير، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Yayi dan birni.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا همات الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya A cikin wannan gari na Izom,
Haka.
a kuma wannan jiha ta Niger, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Idan ba na manta ba, kwanakin baya cikin damuna mun zo wannan gari na Izom. Ranar wato Ahlus Sunna sun ban mamaki ƙwarai da gaske. Ana ruwan sama mai zuba kamar da bakin ƙwarya, amma matasa suka ce ba za a tashi wa'azi ba, a ci gaba da wa'azi a cikin ruwan sama. To ƙarshe dai an yi wa'azin a cikin ruwa, amma daga ƙarshe muka ba mutane haƙuri, muka ce in Allah ya yarda da ƙarfin Allah muna sa ran wata rana Ubangiji zai dawo da mu. To gashi kuma cikin amincewar Allah,
Ya cika mana burin.
Allah ya cika mana buri mu, kuma gashi yau da ƙarfin Allah ga mu a cikin garin Izom. Wane local government? Gurara local government. Jiya kamar yadda na ambata muna cikin garin Suleja. Yau ga mu a Izom. Gobe za mu ƙara izawa gaba zuwa Tungan Malam inda za a gabatar da karatu da amincewar Ubangiji. Muna addu'a wannan taro namu Allah maɗaukin sarki ya sa masa albarka.
Amin.
Wa'azi ɗaya daga cikin ‘yan uwa na zo na samu yana gabatar da wa'azi, ina addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Da shi da Alaramma da ya ja masa baki, ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa sanadiyar wannan wa'azi da suka mana da mu da su duka mu tsira.
Amin.
Ba dogon wa'azi nake zan yi ba yau, gajeren wa'azi zan yi da yardar Allah. Daga nan in cika wa riga ta iska. Wato kullum musulmi babban abin da yake nema shine gaskiya. Duk inda musulmi yake, me yake nema? Gaskiya ita ce yake nema. Kullum a matsayinka na musulmi ka ɗauki kanka mai neman gaskiya, kuma ka yadda a ranka duk inda Allah ya nuna maka wannan gaskiyar, kai gaskiyar ce kake nema. Idan ka samu wannan, to za ka ga ka samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan a ɗaukakin sarki zai taimake ka wajen nuna maka gaskiyar domin ka gane ta. Ayoyi na Alƙur'ani mai girma da yawan gaske sun tabbatar mana da cewa wannan addini na Islam wato shine gaskiya, kuma gaskiya wacce ta zo daga wajen Ubangiji. Allah ka ba mu damar riƙe wannan gaskiya wacce ta zo daga wajenka.
Amin.
Shi yasa idan ka lura hatta a cikin sallah da kake yi, a kowace sallah sai ka karanta suratul Fatiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga duk wanda bai karanta fatihatul kitab a cikin sallarsa ba. To hatta a cikin sallah da kake yi, Fatiha da kake karantawa a kowace raka'a, a ciki kana roƙon Allah maɗaukin sarki ya nuna maka hanya madaidaiciya domin kai biyayya gare ta. Ana rama karanto mana suratul Fatiha, farkon ta sai Allah maɗaukin sarki ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai Allah ya ce
الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم.
Aha.
مالك يوم الدين.
Yawa, ci gaba dai.
إياك نعبد وإياك نستعين.
To ka zo Allah rama, ka zo.
اهدنا الصراط المستقيم.
Wai wace hanya? Yi ƙarin bayani.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Banda wace, banda wace?
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Duk sanda ka zo za ka yi sallah sai ka karanta wannan, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan addu'a ce da muke a ina? A cikin sallah. Sai kai ƙarin bayani kace siratal ladina an'amta alaihim, ya Allah hanyar da nake so ka shiryar da ni, hanyar da muke so ka shiryar da mu, ita ce hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su.
Su wane ne wayanda Allah madaukin sarki ya ni'ima a gare su? Malamai suka ce Allah ya fassara mana wannan ayar a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
Sai Allah ya ce me?
وحسن أولئك رفيقا.
To ya ake a shigo ciki?
ذلك الفضل من الله وكفى بالله حسيبا.
Wa kafa billahi maza?
وكفى بالله عليما.
Alima. Allah madaukin sarki ya ce wa man yuti illaha, duk wanda yawa Allah da'a, war rasul da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su. Sai Allah ya ce minan nabiyina, daga annabawa, wa siddiqina da siddiqai, wa shuhada'i da shahidai, wa salihina da salihan bayi na Allah. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, wayannan sun zama tawaga mai ban sha'awa. A ce ga tawaga akwai annabawa a ciki, akwai siddiqai, akwai shahidai, akwai salihai, kai ma Allah ya ce dan shigo daga ciki.
Allah.
Kai, akwai abun ban sha'awa a cikin wannan ko ba abun ban sha'awa?
Akwai.
To ya ake a samu shiga cikin wannan? Sai Allah ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah kuma ya isa ya zama masani. Kenan falala ce daga Allah, ka yadda za ka yi wa Allah biyayya, za ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya.
Sallallahu.
Shi yasa sai Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda ya bi Allah ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to shi wannan yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su. Sai Allah ya ƙirga mana waɗanda ya ni'ima a kansu, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Wato kenan da kace ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, abin da kake faɗa shine ya Allah ka shiryar da mu hanya ta annabawa, hanya ta siddiƙai, hanya ta shahidai, hanya ta salihan bayi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata sai ke cewa siratal ladzina an'amta alaihim shine hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Abubakar da Umar. Aka ce me yasa kace hanyar Annabi da Abubakar da Umar? Yace domin an ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai aka ce minan nabiyina, ya ce Annabi ya shigo ciki, wasiddiqina, sayyidina Abubakar siddiqi ne, saboda haka sayyidina Abubakar ya shigo, wa shuhada'i da shahidai, Sayyidina Umar shahada yake nan, Sayyidina Umar ya shigo, wa salihina, sannan sauran nagartattun bayi su biyo daga baya.
Ƙwarai. Allahu akbar.
To kenan addu'a kake yi a cikin sallah, kana roƙon Allah madaukin sarki cewa ya shiryar da kai hanya madaidaiciya, kuma ga hanyar da kake so Allah madaukin sarki ya shiryar da kai. Allah ka shiryar da mu wannan hanya ta waɗanda kai ni'ima gare su.
Amin.
To a cikin sallah ka sai ka ƙara bayani, sai ka ce ghairil maghdubi alaihim, ya Allah ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba, wala dallin, ba kuma batattu ba. Su wane ne waɗanda Allah ya fushi da su? Malamai suka ce su ne Yahudawa. Allah ya yi fushi da su saboda sun yi ilimi amma sun ƙi yin aiki da iliminsu.
Allahu akbar.
Addalin su ne Nasara, sun zama batattu saboda sun bauta wa Allah da jahilci. Kenan hanyar annabawa kake so Allah ya shirye da kai, ba hanyar masu ilimin da ba sa aiki ba, ba kuma hanyar masu bauta wa Allah madaukin sarki da jahilci ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Kenan tun da har a cikin sallah gaskiya kake nema, shiriya kake nema, to Allah madaukin sarki ba zai barka ka tafi haka ba, sai ya nuna maka shiriya. Allah ka nuna mana shiriya.
Amin.
To amma yawanci ina ne ake samun matsala? Inda ake samun matsala shine ya zan yi in gane gaskiya yadda har wannan gaskiya din zan samu damar riƙe ta. Wanda da yardar Allah wannan ita ce ajandar da za mu tattauna akan ta cikin wannan dare. Yaya ake gane gaskiya har a bi ta? Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta.
Amin ya Allah.
Ku saurara ku ci. Malamai sun ba da ka'ida, suka ce la yu'raful haqq bi kasrati atba'iha, innama yu'raful haqq bil adilla. Ba a gane gaskiya da yawan waɗanda suka bi gaskiyar. Yawan masu bin gaskiya ba da shi ake gane gaskiya ba. Abin da ake gane gaskiya da shi shine bil adilla, da hujja da dalili ake gane gaskiya. Sannan ba ka iya gane gaskiya da mutum In ce tunda dai alaramma yana cikin tafiyan nan, to duk yadda aka yi tafiyan nan gaskiya ce, domin alaramma da wuya ya shiga hanyar da ba ta gaskiya ba. Idan kai wannan zaka halaka, zaka bata. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, sai yake cewa wato i'rafil haqq ta'rif ahlaha. Idan ka tashi sanin gaskiya, ba da mutane ake gane gaskiya ba. Yi ƙoƙari ita gaskiyar ka santa. In ka santa, to sai ka gane wa ke riƙe da ita. Amma in mutumin ne ka sani baka san gaskiyar ba, to sai ya riko maka shiririta, sai ya zo da ita, sai ka ɗauka gaskiya ce. Kaga kai shikenan an maka maɗunɗumi, ka faɗa cikin halaka. Amma idan gaskiyar ce ka santa kuma ka gane ta, to kowa ke riƙe da gaskiyar sai ya gane gaskiya ce a hannunka. Daga nan baka da matsala. Da an miƙo maka gaskiyar, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Za ka karɓa, saboda wal haqqu maqbulun wa min jahilin. Ita gaskiya ana karɓata ko da jahili ne ya faɗi gaskiya. Kaga ai dole a gazgata shi. Yanzu mu ɗauka cikin garin Izom a samu wani shirgegen jahili, sai ya miƙe a cikin taron mu, a cikin taron nan namu, ya ce a cikin wannan satin da ya gabata an yi hargitsi a cikin garin Jos, sai mu ce ƙarya yake?
A'a.
Dan me ba za mu ce ƙarya yake ba? Ai jahili ne. Saboda me ya faɗa? Gaskiya ya faɗa. Kenan ko jahili ne in ya faɗi gaskiya, za a karɓe ta ko ba za a karɓe ta ba? Kenan za a iya karɓar ta. To ba zai yiwu kenan ka iya gane ina za ka samo gaskiya ba sai ita gaskiyar ka santa, to nan ne za ka gane wa ke riƙe da ita. Da mai ita kuma gaskiyar ake gane ta? Malamai suka ce da dalili da hujja ake gane gaskiya. To menene ake cewa dalili? Me ake cewa hujja? In zo in ta baku wasu misalce misalce, wannan shikenan na kawo hujja? A ba wannan ne ake gane hujja ba. Akwai yadda ake gane hujja a cikin addinin musulunci. Imamu na Shafi'i, Allah maɗaukin sarki ya ƙara kai rahama zuwa kabarinsa.
Amin.
Wata rana yana zaune a majalisinsa yana gabatar da darasi, sai ga wani dattijo. Dattijon ya sanya tufafi irin na sufaye, ga sanda yana dogarawa. Wannan dattijo sai gashi ya zo majalisar wato ainihin Imamu na Shafi'i. Da ya zo majalisar Imamu na Shafi'i, ya ainihin wato yi sallama, aka buɗa masa wuri. Wannan dattijo ya shigo ya zauna. Dattijo na cike da kwarjini da haiba, da ka gan shi kaga dattijo mutumin kirki, wato wanda yake riƙe da addini. Bayan sun gaisa da Imamu na Shafi'i, sai wannan dattijo sai yake faɗa wa Imamu na Shafi'i, kamar yadda ya zo a cikin Miftahul Janna na Allama Suyudi, sai yake ce masa, wai da me ake kafa hujja ne kan a musulunci? Tambayar da wannan dattijo ya Imamu na Shafi'i kenan. Sai Imamu na Shafi'i ya ce masa, a musulunci ana kafa hujja da Qur'ani. Sai dattijo ya ce, to idan ban samu hujjar a Qur'ani ba fa? Sai sayyidina wato sai Imamu na Shafi'i ya ce, sai ka koma zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sai dattijo ya ce, to idan ban samu a hadisai ba fa? Sai Imamu na Shafi'i ya ce, sai ka koma zuwa ga ijma'in malaman musulunci. Sai dattijo ya kalle shi ya ce, to a Qur'ani mun ga aya da ta ce a kafa hujja da ayar Qur'ani, mun ga aya da ta ce a kafa hujja da hadisi. To yanzu kai na baka kwana 3 ka samo mun aya a Qur'ani inda Allah ya ce a kafa hujja da ijma'i. Idan ka samo sai mu riƙe, idan baka samo ba to ka tuba zuwa ga Allah. Dattijo yana faɗin wannan magana sai ya ce, na barka lafiya. Sai ya dogara kwagirinsa, sai ya kama hanya sai ya tafi. Wannan dattijo yana kama hanya yana tafiya. Imamu na Shafi'i shi ma sai ya ce wa ɗalibai, to ai haƙuri, karatu ya tashi haka. Sai ya sallami ɗalibai, sai ya koma ya shiga cikin gida. Imamu na Shafi'i bai sake zaunawa a majalisi wajen karantarwa ba sai da aka yi kwana 3. Da ya fito an yi sallah to ya koma cikin gida, ba zai fito ba sai an sake kiran sallah ta gaba. Bayan kwana 3 sai ga Imamu na Shafi'i ya fito ya sake zaunawa a majalisinsa. Ɗaya daga cikin manyan almajiran Imamu na Shafi'i wanda ake cewa Imam Muzani ya ce da muka kalli fuskar Imamu na Shafi'i sai tausayinsa ya kama mu. Sai muka ga fuskarsa ta kumbura, idanunsa sun yi ƙanana, hannayensa da ƙafafunsa sun kumbura, alamun ya jikkata baya samun bacci. Imamu na Shafi'i ya zauna, bai daɗe da zaunawa ba sai ga dai wannan dattijo da ya zo nan ya sake dogaro kwagirinsa ya dawo. Aka buɗa wa dattijo ya shigo. Dattijo da ya shigo ya zauna ya ce, to shikenan, na zo yau kwana 3 ya cika, ina hujjata?
No.
Imamu na Shafi nan take isti'aza, ya ambaci sunan Allah mai rahama mai jin kai, sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wato ainihin wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نصله جهنم وساءت مصيرا.
To kai. Sai Imamu na Shafi ya ce Allah madaukin sarki yana cewa wato wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yayi ayaga da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi aware, huwa fi shiqqin wa nabiyyu fi shiqqin akhar. Annabi yayi gabar, shi yayi yamma, yayi ayaga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba gari, yayi hannun riga da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana a gare shi, sai ya ce nuwallihi ma tawalla wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Sannan ya bi hanya ba hanyar masu imani ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta munana a ce wutar jahannama ita ce makomarka. Sai Imamu na Shafi ya kalli dattijo ya ce to kaga a nan gurin Allah ya ce idan mutum ya yi aware da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kai shi jahannama. Idan mutum ya bi hanya ba hanyar masu imani ba, ba hanyar da muminai suka yi ijma'i suka tafi akan ta ba, shi ma Allah zai kai shi wutar jahannama. Allah ba zai azabtar da mutum saboda ya saba wa ijma'in masu imani ba, sai idan ijma'in masu imani shi ma ana kafa hujja da shi a musulunci. To dattijo dama gaskiya yake nema, yana jin wannan magana ya ce alhamdulillah, Allah gafarta malam, Allah ya saka maka da alkhairi, ka kawo mana hujja kuma hujja ta gamsar da mu. Dattijo ya ce a buɗa masa, ya sake daddogara kwagirinsa ya fita. Bayan dattijo ya fita, sai Imamu na Shafi'i sai kalli almajiran da ke tattare da shi, ya ce ku saurara ku ji, kun ga daga lokacin da dattijon nan ya zo ya ce min in samo masa aya a Ƙur'ani mai girma da ta ce ana kafa hujja da ijma'i, ya ce wallahi a kowace rana sai na bi Alƙur'ani daga Bakara har zuwa Nasi sau uku kamin Allah ya bani daman gano wannan ayar ni tsinkayo ta na samu daman kafa masa hujja da ita. Kun ga Imamu na Shafi ba tsayawa ya ce bari ya ta bashi misali ba, ya ce to ai ba matsala, abin kamar madubi ne, idan ka kalla to daga nan kaman gyada, ai nan zahiri, ƴaƴan da ke karkashi to baɗinin kenan. To me ya je ya samu?
Hujja.
Hujja ya samu a ina? A Qur'ani mai girma. Kenan a nan Imamu na Shafi ya gaya mana da me ake kafa hujja. Abin da ake kafa hujja da shi shine me? Alqur'ani mai girma. Ka jawo aya ta Alqur'ani mai girma sai ka kafa hujja da ita. Idan babu aya sai ka kafa hujja da me? Hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Annabi ingantacce wanda malaman hadisi, masana ilimin hadisi suka tantance, suka tabbatar da ingancinsa. Idan babu wannan kuma sai ka samo me? Ijma'i na ainihin wato masu imani, saboda al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za ta tattaru akan bata ba. Shi ma wannan sai a yi me? Sai ainihin wato a kafa hujja da shi. Wayannan su ne abin da ake kafa hujja da su a cikin addinin musulunci. Kenan duk lokacin da aka samu saɓanin fahimta, to yadda ake sai a mai da maganar zuwa ga Ƙur'ani, a mai da ita zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ma'anar abin da Allah madaukin sarki ya ce fa in tanazatun fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Sai Allah ya ce me?
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce fa in tanazatun fi shay'in, idan kuka yi saɓani ya ku masu imani cikin wani abu, duk wani abu inda abun addini ne, sai kuka samu saɓani tsakani, wannan ya ce sunna ne, wannan ya ce bid'a ne, wannan ya ce shirka ne, wannan ya ce tauhidi ne, wannan ya ce musulunci ne, wannan ya ce kafirci ne, aka samu saɓani tsakaninku, wannan ya ce fari ne, wannan ya ce baki ne, to ba fada za ku yi ba, ba dambe za ku yi ba, ba zara ido za a yi ta yi ana muzurai ba, ba abin da za a yi ba kenan. Tun da dai matsalar matsala ce ta addini, ba rikici ba ta da hankali, farudduhu ila Allah, ku mai da matsalar zuwa ga Allah. Addini nan kan waye saukar da shi? Allah ne ya saukar da shi. To ku koma zuwa ga wanda ya saukar da addini sai ya warware muku matsalar. Ya za mu yi mu mai da matsalar zuwa ga Allah? A yadda za mu yi shine mu mai da matsalar zuwa ga littafin Allah. Shine ma'anar mu mai da matsalar zuwa ga wa? Zuwa ga Allah madaukin sarki. War rasul, sannan ku mai da matsalar zuwa ga tebirin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ku mai da matsalar gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuntubi annabi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wake da gaskiya ne kan akan wannan matsala, wace ce daidai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raba muku gardama. Yayin da annabi yake da rai, to sai ku je gabansa. Bayan Allah ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana nan a rubuce a cikin littattafai ko? Ga Sahihul Bukhari, ga Muslim, ga Tirmidhi, ga Ibn Majah, ga Abu Dawud, ga Nasa'i, ga Zaila'i, ga Darimi, ga littattafai na musulunci, Musnad Ahmad bin Hanbal, littattafai da suka tattaro sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga siha zuwa masanid zuwa sunan, ga sunan, sai ku mai da lamarin zuwa gare shi. Da wannan ya ce to ga hadisi ingantacce a Sahihul Bukhari ko ga hadisi ingantacce a Sahihul Muslim, matsala ta warware ko bata warware ba? Sai a ce to kai ka bar ra'ayinka, ni in bar nawa mai aiki da wannan hadisi. Ga aya, kai ka bar ra'ayinka, ni in bar nawa mai aiki da ayar. Kaga yanzu in ni da kai ne kawai muke rigima, kai ka ce baka yadda, ni na ce ban yadda ba. Shedan yana iya ce ma in ka yadda ka goyi bayana kenan kai ka faɗi, alhali kai ne babba, kar ka yadda, ya za a ce yaro ƙarami ya kada ka? Ko kuma ni shedan ya cusa min ra'ayi cewa kada in yadda, ya za a ce kai ka kada ni? To amma in muka maida abun zuwa ga Alkur'ani mai girma, sai aya ta kada ni, akwai abun kunya dan aya ta kada ni? Aya ta kai ta kada ni ko bata kai ta kada ni ba? Idan aka samu hadisi ne ya kada ni, akwai matsala? Aka rama kalla, in hadisi ne ya kada kai, akwai matsala? Hadisi ya kai ya rusa ka da ƙasa ko an warware matsalar ko ba a warware matsalar ba? Shine ma'anan farudduhu ila Allahi war rasuli. Amma Allah ya ce za ku yi haka ne kawai in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai har kun kasance kun yi imani da Allah kuma kuna yin imani da ranar tashin alkiyama. To duk sanda aka samu matsala irin wannan, ku mai da ita zuwa ga Allah, ku mai da ita zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ne dalilin da yasa kuka ga aqida ce ta Ahlus sunna, duk sanda matsala ta taso ta addini, to abin da muke cewa a mai da ita zuwa ga Qur'ani, a mai da ita zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da ake kafa hujja da shi a cikin addinin musulunci. Allah ka gafarta mana, Allah ka karɓi ayyukanmu. Saboda haka ya ku bayin Allah, hanyar da ake bi a gane daidai ko abin da ba daidai ba shine da hujja da dalili ake ganewa. Dalilin kuma a cikin Alkur'ani mai girma ko a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma abin da malaman musulunci suka yi ijma'i a kansa. Idan an samu ɗaya daga cikin wannan guda uku, to wannan abin ya zama abin da ya kai a riƙe shi. Ku riƙe shi ba ku kunyata duniya da lahira. Idan mutum ya zo maka da abu ya ce ga abu addini ka bauta wa Allah da shi, tambayar da zaka fara yi masa ta farko, akwai abun a cikin Alkur'ani mai girma? Idan ya ce maka babu, in ya ce akwai to matsalar ta warware, sai ka karɓa kawai kai ta aiki da shi. Babu, sai ka tambaye shi to mu dawo zuwa ga sunna, wannan abun da kace yana da kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ce ayi? In ya ce ƙwarai, ga hadisi a Bukhari annabi ya ce ayi, hadisi a Muslim annabi ya ce ayi, ga hadisi a Muwadda annabi ya ce ayi, shikenan kama kai ta yi, ba za ka ji kunya ba duniya da lahira. A annabi bai aikata ba, bai ce ayi ba, to annabi bai ce ayi ba, to shi annabin ya taba aikatawa ko da bai ce ayi ba? In ya taba aikatawa to abin ya zama sunna, sai a riƙe shi sai a aikata, ba a kunyata duniya da lahira. A annabi bai ce ayi ba, bai aikata ba, to tambaya ta gaba, an taba yin abun a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi ya shiru bai yi magana ba? Domin annabi in an yi kuskure baya shiru. Da an yi kuskure a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya taka wa mai kuskuren burki, bai yin shiru, bai bari. Shi yasa da wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Annabi kana muttaki an fajalasa, da annabi ake shingide yake nan take annabi ya tashi zaune. Sai ga annabi yana magana da ƙarfi, idanun annabi suka yi ja. Annabi ya kalli wannan mutum ya ce masa aja'altani lillahi niddan, ka sa ni na zama kishiya ga Allah ne? Annabi ya ce masa bal masha Allahu wahda, idan Allah ya so shi kadai an gama, ko ban so ban Allah ya so abun sai ya faru. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan mutumin ya furta kuskure. Annabi kuma a ka'idarsa ya zo ya shirye da duniya ne, saboda haka idan aka yi kuskure a gabansa bai shiru, bai bari, sai ya wato ainihin taka burki ya ce ga yadda ya kamata a yi. To idan ka samu abun ya yi fasin waɗannan abubuwa guda uku, to sai ya aikata. Amma babu a Ƙur'ani, annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a taɓa yi a gabansa ya hana ba, to wannan abun ko ka riƙe shi ba ka iya tsallakewa da shi in ka je gaban Allah Maɗaukakin sarki.
Saboda annabin shine wanda Allah madaukin sarki ya turo ya karantar da kai addini, ya nuna maka addini. Allah ka ba mu ikon gane addini.
Amin.
Saboda haka ya ku bayin Allah, kamar yadda Sayyidina Aliyu yake faɗa radiyallahu anhu, hanya da ake bi a gane gaskiya, ana gane gaskiya ne ta hanyar dalili, ta hanyar hujja. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga wa'azi na ƙungiyar Izala Allah ya sa masa albarka, saboda da'awa ce da ake yi da hujja, da'awa ce da ake yi da ayar Qur'ani da hadisi, da'awa ce da ake yi da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da an faɗi maganar sai ka rasa taƙaƙa maganar take shiga cikin hankalinka, sai kaga ta kama hankalinka, saboda maganar Allah ba ta kunne take shiga ba, tana shiga ta ƙofofin jiki ne gaba ɗaya. Da an ja aya an karanta sai ka ji abin ya kama hankalinka. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa zaka ga yan bidiya a baya idan za a yi wa'azi, Ahlus sunna za su yi wa'azi, sai a ce wa magoya baya kada ku yadda ku je wajen wa'azin, kar ku saurare su, zaƙin bakin tsiya ne da su, zaƙin da ka saurare su za su rinjaye ka, za su gamsar da kai. Ba bakinmu ne yake da zaƙi ba, ayar ƙur'anin da muke karantawa ita ce take da zaƙi, zaƙi gare ta cakwai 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 cakwai. Ko ba ta da zaƙi? In ban da ƙur'ani ina da duk inda aka karanta sai ka ji yayi daɗi, ko bai yin daɗi? Ana rama dan karanta musu wasu ayoyi inda ka ga dama kamo dan kamo wasu ko Ar-Rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yawa dan karanto su ji.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان.
Akwai zaƙi ko babu?
الشمس والقمر بحسبان.
Akwai ɗanɗano ko babu?
والنجم والشجر يسجدان.
Akwai taste ko babu?
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Wannan ba sai an ce maka akwai zaƙi ba. Ba a bakin mu zaƙin yake ba, ba bakin ne yake da zaƙin ba, aya ce take da zaƙi.
Na'am.
Ah, yo, wani ya zo kawai ya maka kwatance kwatance da misalce misalce, wani abun ya kama hankalinka, wani abun ya kulle maka kai. Sai aka zo aka kwalo maka aya ta Alƙur'ani mai girma, ba dole ka aje wannan shiriri ta ka riƙe gaskiya ba. Allah ka gafarta mana. To dalilin da yasa Allah ya sa wa da'awar albarka, da'awa ce da ake yi da littafin Allah. Shi yasa za ku ga ka'ida Ahlus sunna ba sa kare kowa sai littafin Allah da sunnar Annabi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu da zaka zo ka shirya mimbari a nan gurin, duk malaman izala ka kawo musu daga sama har ƙasa ka tsine musu da sunayensu, ba dan izalan da zai yi magana. Ya ba ajanda shi bace. Kuma shi baka masa laifi ba. Kuma dan baka yi maganin shi ba. Shi maganin shi shine ka kawo hujja ka ce ga aya ko hadisi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa.
Amin.
Ko kwanan nan ina sauraron sa a cikin an sanya tafsirin sa a gidan rediyon Kaduna. Yana cewa duk wanda aka zage ni yayi fada saboda kare ni ban yafe masa ba duniya da lahira. Yace amma na yadda duk wanda ya ga na yi kuskure ya zo ya mun nasiha. Kaida saboda ba ya zo kare kansa ba ne. Yo dan an zage shi wannan karaman matsala ce. Ko ba karaman matsala bace? Ba ya zo kare kansa ba ne, ya zo kare menene? Ya zo kare addinin Allah. Matukar ba Qur'ani aka sauka ko sunna ba, shi bai da matsala. In kaga Ahlus sunna suna diri suna jan ido to shirka akai. Kaga Ahlus sunna suna diri ana caji kan mimbari kaman duniya za ta fashe to an tsokano Allah. Idan ka ji muna magana kaman duniya za ta tashi an tsokani sunnar Annabi Muhammad. Idan aka taba Allah ko aka tabo Annabi to ko za a yi kulikulin rakiya da duniya gaba ɗayanta sai mun fito mu yi magana. Nan kuma ba mu shiru, nan ba shiru. Amma dan ka wannan Imamu na Shafi shi gaba da gaba ma wani ya ce Allah ya tsine maka albarka, ya ce kai kuma Allah maka albarka. Yace baka ji abin da na faɗa ba ne. Yace me ka faɗa? Yace cewa ne Allah ya tsine maka albarka. Yace kai ma baka ji abin da na faɗa ba ne. Yace me ka faɗa? Yace cewa ne Allah ya maka albarka. Wani yana kusa ya ce ya mutum yana tsine maka kai kuma kana cewa Allah ya masa albarka. Imamu na Shafi ya ce ai kowa yana kyauta da abin da yake da shi ne. Shi tsinuwar ce kawai ya tara, dama tsina ya tara. To ina zai samu albarka balle ya ba da? Ya ce ni kuma albarka kawai na tara, to ina zan samu tsinuwar ni da ban taba haɗuwa da ita ba.
Yana daga ƙa'idar da'awa ta Ahlus sunna. Su ba su ba malaman ba ka jin ana jan, duk inda ka ji ana jan ido ana bala'i kamar duniya za ta tashi saboda an taɓa wani, to gwani ne na yan bidi'a aka taɓa. Wallahi ba gwanin Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna ba su wannan. Kuma wannan ne dalilin da yasa zaka ga duk inda wani zai aje minbari ya wa'azi a Najeriya, baka taba jin Ahlus sunna sun ce dan me ko me yasa, ko sun taba? Ka taba jin wani malami zai wa'azi a wani gari Ahlus sunna suka taru suka ce ba su yadda ba? Ba damuwar su ba ne. Saboda in ya zo duk bilin bituwar shi, in ya gama su kuma su kafa mimbarin su su ce qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Sannan ba za ka ji Ahlus sunna suna ce maka in wani zai wa'azi kar ka je ka ji ba. A su ba su faɗin wani abin da suke cewa allazina yastami'una alqawla.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
To wani certificate Allah ya ba su?
أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Wani certificate Allah ya kara musu? Ulul albab. Allah ya ce allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke sauraron magana an yi ta za su tsaya tsaf su saurara. Amma in suka saurara fayattabi'una ahsana, sai su samu wacce tafi kyau a ciki sai su bi su yi aiki da ita. Mu kaida muke nan, duk wanda zai yi wa'azi ku saurara, abin da kuka ji ya dace da Qur'ani da hadisi ku ɗauka, abin da ya saba da Qur'ani da hadisi ku jefa masa kayansa ku tahe ku. Ita ce kaida ta suwa? Kaida ta Ahlus sunna. Su ba wanda zai kafa mimbarinsa zai yi wa'azi su faɗa da shi ba su. Saboda me? Ai idan ka ga za a yi wa'azi ka tada rikici ko ka ce baka yadda ba ko ka jawo fitina, akwai wani abu da za a faɗa ne kake jin tsoron a faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai bunu a takashinka kana jin tsoron kara haska da tocila ga abin da ke wurin. A in kida kake mai matsalarka. Sannan abu na gaba da yasa Ahlus sunna ba su adawa da duk da'awa idan za a yi, saboda ba su yi wa mutane sharri. Ahlus sunna bai buɗan baki ya maka sharri saboda kuna da bambancin fahimta kai da shi bai. Shi yasa mun faɗi wasu maganganu a baya akan wasu malamai a Najeriya. Na ce in ƙarya nake a kai ni kotu, yau sama da shekara guda an gagara kai ni. Ko ban faɗa ba? Na ce in ƙarya nake a yi me? A kai ni kotu in kawo hujja. In kuma gaskiya aka san na faɗa to a tuba. Ai da surutu aka rinka ana cewa to ai wannan ai su sautul hikima ne kawai suka amfani da kasan na bidiyo suka harhaɗa suka menene menene, ko ba ka rinka faɗa ba? Sai shi kuma sai gashi shi kuma ya fito yayi magana ya ce to ana ta surutu ana cewa ana mun sujada, to ai su Yarabawa al'ada su ne su in babban bako ya zo. An samu tuka da warwara ko ba samu ba? Kai ka ce ƙarya muka yi, shi kuma ya ce ba ƙarya ba da dai shi ga dalilin shi al'adar mutanen ne. Kusan kamar nan gurin yanzu a nan ka je wajen, ba sai na kira jihar ba, akwai wasu area ta nan su a wajen su zina ba laifi ba ne. In ka je gidan mutum, akwai su a nan jihar Benue, ba sai na faɗi kabilar ba. In ka je mutum yana iya kawo maka matar ka ce ku kwana da ita. To kenan tunda al'adar su ne in ka zo ya baka matarsa kai zina da ita, sai ka ce to ai abin da yasa na dan taba saboda su al'adar su in a saurara. Saboda haka su ka'ida Ahlus sunna ba sa yi wani sharri. Allah kada ka nuna mana ranar da za mu buɗi baki mai sharri akan wani. To idan muka maka sharri kenan to me muke nema? Har yanzu yana da ka'idar da'awa Ahlus sunna, ba za ka ji Ahlus sunna sun hauka minbari suna tsine wani ba. Su hauka minbari kawai su ta tsine maka, ba al'ada ce tasu ba. Ba al'ada ba ce. Idan ka ji har Ahlus sunna sun kai ga tsine wa mutum, to sai ka samu mutumin nan Allah ne ya tsine masa a Qur'ani mai girma. Allah ne me? Ai akwai wayanda suka yi suka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun tsine musu akan minbari ko mun tsine musu ba? Allah ramma ba su aya cikin Ahzabi inda Allah ya tsine musu. Wallazina yu'zuna
والذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
yawa to karasa da suta. At-takbir. Allah ya ce wallazina yu'zuna Allah, waɗanda suke cutar da Allah wa rasulahu da manzansa, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu albarka fi duniya, a nan duniya, wal akhirah da lahira.
To tunda Allah ya ce ya tsine musu albarka, to ba laifi ai muka dan maimaita ko? A ba al'ada Ahlus sunna ne kawai su tsaya kawai saboda suna da bambancin fahimta da kai su ce Allah ya tsine maka ba. Ah, to in dai da gaske ina so ka shiryu, shiryar da kai nake so na yi. Yanzu ba Allah bai tsine maka ba, na yi wa'azi ka ki aiki da shi, sai kuma na ce Allah ya tsine maka, sai Allah ya karɓa sai ya tsine maka. Kuma ina so ka shiryu ne, da Allah ba ka ƙara wa aiki. In dai har da gaske ina so in shirye da kai ne, kenan ni aka na ƙara wa kaina aiki da kaina. Yanzu ma Allah bai tsine maka ba, ka ki aiki da wa'azin, mun faɗa ka ce ina hahuna ƙa'iduna, to kuma sai Allah ya tsine maka, muka yi addu'a Allah ya tsine maka. In dai har da gaske muna so ka shiryu, ba ƙarya muke da muka ce muna so ka shiryu ba, kenan wannan yana nuna cewa wato mun ƙara wa kanmu aiki ne. Allah ka gafarta mana. Shi yasa wannan ba da'awa ce ta Ahlus sunna ba. Shi Ahlus sunna dalili yake ambata, hujjoji yake ambata, kuma zai fiddo da su dalla dalla, gwari gwari, ƙarara, yadda za a iya ganewa. Kuma za ka ga cewa mafi yawan lokaci duk yadda ka ƙi yarda da magana sai ta kama hankalinka, duk yadda ka ƙi yarda da ita. Sai dai kai ka ce a yi ƙunar baƙin wake a tafi jahannama, amma in dai har za ka yadda ka saurare mu, to da yardar Allah sai ka ji kalmar da za ta kama hankalinka, don maganar Allah da maganar Annabi za a ambata. Sai ka ji zuciyarka ta raba maka biyu, tana anya kuwa abun nan, anya kuwa. Sai dai daga bashi ɗaya karanta ma wani karatu, kamar yadda wani yake cewa wai to yanzu abubuwan nan a ce wai duk ba za a yi ba, kuma ga kakanninmu duka sun yi, kenan duk kakanninmu wuta za su je. Na ce to me matsala a ciki? Wuta ce kake gaba za ta iya kwashe su ba, ko Allah ne bai da mala'ikun da zai su kamo su? In dai har Allah ya ce mai aikata aikin zai kai shi wuta, to menene matsala a ciki? Ai inda ya kamata a samu matsala in Allah bai ce zai kai mai aikin wuta ba. Amma in har ka yadda Allah zai kai mai aikin wuta, Allah ne ya faɗa ya ce zai kai su, Allah kuma bai saba alƙawarin shi. Idan har ka yadda da wannan, to ai ba za ka damu ba, sai dai kai fatan Allah madaukin sarki ya shirye da su. Allah ka shirye da mu gaba ɗaya.
Amin.
Hanya ta biyu da ake gane gaskiya ya ku bayin Allah, ƙari akan dalili na nasi. Akwai wata hanya da wato ita ma ana gane gaskiya da ita. Lokacin da shugaban Rum, hadisi ne ingantacce, lokacin da shugaban Rum ya wato yayi baki, lokacin da ya fara jin labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ‘yan kasuwa da suke zuwa kasuwanci ƙasarsa daga ainihin Larabawan Makka, sai ya sa a samo masa su, ya ce kuma yana so a samo masa waɗanda suke da alaƙa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan take sai aka je aka tattaro masa su, ciki har da Abu Sufyan. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Ya ce bayan sun zo, Abu Sufyan yana ba da labari, ya ce sai shugaban Rum ya ce a cikinku wane ne yake da alaƙa ta jini da Muhammadu nan kan da ake ta magana a kansa? Kun san duk sanda ka zo da sunna to za a ɗau zafi, ko ba haka ba? Za a ɗau zafi, kowa yana so wai ya ga wai wannan kan wane ne. To ka zo da gaskiya kenan. Abu Sufyan sai ya matso daga kusa, ya ce gashi shine yake da alaƙa da shi. Ya ce zan maka tambayoyi akan Muhammadu, idan ka mun ƙarya to ku ɗan garinku ne, kun san matsalar ku ƙaryata shi. Ya faɗa wa sauran mutanen Makka da ke tare da Abu Sufyan. Suka ce to, Abu Sufyan ya ce da zan iya yin ƙarya a ranar da na yi. Sai dai a matsayinsa na Balarabe a lokacin bai musulunta ba, amma bai iya yin ƙarya. Bai iya me? Bai iya yin ƙarya. Ƙarya ba ɗabi'a mutumin kirki ba ce. Wallahi akwai wasu a Najeriya sun shishirga ƙarya. Kuma kar ku ɗauka wai mun yi shiru ne, sai mun sa tocila mun haska, kowa sai ya gane an shirga ta. Wallahi ba mu yin shiru, sai mun faɗa. Da ƙarfin Allah da ya dasa. Ku saurara ku ji. Tambayar da ya fara yi masa, wai shi wannan Muhammadun da ya fito ya ce shi annabi ne, daga cikin kabila mai daraja a cikin ku ya fito ko daga kaskantacciyar kabila? Ya ce daga kabila da tafi daraja, gidan da ya fi daraja daga nan ya fito. Sai ce to na ji wannan. Ya ce da Allah in tambaye ka, cikin kakanninsa akwai wanda ya taba cewa, cikin iyayensa akwai wanda ya taba cewa shi annabi ne? A iyayensa, a kabilar ku? Suka ce a babu wanda ya taba faɗa, shine ya fara faɗa. Ya ce to na ji. Ya ce abu na uku da zan tambaye ku, da ya zo da da'awar, talakawa ne ke karɓanta ko manyan gari? Kun gane tambayar? Abu Sufyan ya ce talakawa ne suke karɓa, manyan gari faɗa suka rinka yi da abun aka yi ta bala'i, amma dai su ma yanzu sun dan fara miƙa wuya. Ya ce tambaya ta gaba, mutanensa Raguwa suke kullum ko karuwa suke? Ya ce a wallahi mu ma abin da yake ba mamaki, kullum karuwa suke ba su raguwa. Ya ce to naji. Ya ce tambaya ta gaba, idan mutane sun shiga cikin addini suna fitowa suna yin dikamfin? Abu Sufyan ya ce abin da yake ba mu mamaki kenan, duk wanda ya shiga sai ya ƙara ra'ayi riƙa ya riƙe abin gamgam bai fitowa. Ya ce to naji. Tambaya ta gaba da zan muku shine, shin dame dame yake karantarwa? Abu Sufyan sai ya faɗa masa wasu daga cikin karantarwar addini. Nan take shugaban Rum sai ya kalli jama'arsa ya ce idan abin da wannan ya faɗa gaskiya ne, to mutumin nan annabin Allah ne, kuma sai ya ci ƙasa gaba ɗayanta. Ya ce na tambaye ka, a cikin iyayensa da kakanninsa a ƙabilar ku akwai daga wani irin gida ya fito, kaskantaccen gida ko gida mai daraja? Kace daga gida mai daraja ya fito. Ya ce to haka annabawa suke, Allah in zai turo annabawa daga gida mai daraja yake turo su. Ya ce tambayar da na maka, na ce maka shin a cikin iyayensa akwai wanda ya taba cewa shi annabi ne kamin shi? Kace a to da an samu da sai mu ce saboda wani cikin kakanninsa ya yi da'awar annabtaka ko ya samu mulki, shi ma yana so ya hau kujerar kakanninsa, shi yasa ya wannan da'awar. Tunda babu wannan, ba abin da zai sa ya fito ya ƙarya, magana gaskiya ce. Ya ce na tambaye ka, kamin ya zama annabi kun taɓa samun shi da ƙarya? Kace ba ku taɓa samun shi da ƙarya ba, amintacce kuke faɗa masa. Ya ce to wanda bai yi ƙarya tsakaninsa da ɗan adam ba, dan me zai ƙirƙiro Allah ƙarya? Allah bai aiko shi bai ce Allah ne ya aiko shi. Ya ce na tambaye ka, shin wannan su wane ne ke bin wannan addini nashi, talakawa ne ko masu kuɗi? Kace talakawa ne. To haka addinin Allah duk sanda gaskiya ta zo manya ba su karɓanta, sai sun ga uwar bari. Talakawa ne suke karɓarta, su sai ta jika ta jika sun gane ba abin da ya saura, to lokacin ne za su miƙa wuya. Ya ce na tambaye ka, mutanensa kullum raguwa suke ko ƙaruwa suke? Kace kullum ƙaruwa suke, da ƴan kaɗan ne amma kullum suna ƙara yawa. To haka gaskiya take, za ta fara ne da kaɗan kaɗan kaɗan, sai ta ta ƙarfi ta ta ƙarfi har ta ƙarfi sosai ta gawurta. Tun ana takewa, ana binnewa, ana dannewa, ana har sai ta kai matsayin da ta gawurta, za ta kama wuyan ƙarya ta shaƙe ta murɗe ta, babu yadda ƙarya ta iya. Ya ce na tambaye ka, mutanensa in sun shiga suna fitowa? Kace in an shiga ba a fitowa. Haka imani yake, in ya zauna a cikin zuciya to ba a canjawa. Wa yake faɗin wannan magana? Abu Sufyan ne yake tattauna wannan magana da shugaban ƙasar Rum. Kenan wannan an nuna mana wasu alamu da ake gane gaskiya da su. Wasu me? Alamu da ake gane gaskiya da su. To ɗauki wannan alamun ka ɗora su akan tafiya ta sunna. Da Allah ka gwada su da bid'a. Wanne ne ya karɓi wayannan siffofin? Ba ku an samu ba. A to ku tsaya mu yi detailed explanation so that we can understand it properly. Ku bari mu bi su gaba bayan gaba mu duba. Daga cikin abin da ya faɗa masa na siffar da ake gane gaskiya, sai yake tambayarsa, yana ce masa, shin mutanen da suka karɓi wannan addini raguwa suke ko ƙaruwa suke yi? Da Allah barin tambaye ku, da sunna da bid'a, tambayar da ya fara yi masa, talakawa ne ke karɓa ko manya? Sunna sanda ta fito, suwa suka fara karɓarta? Manyan ƙasa sun karɓe ta? Barayin alƙalai sun shigo? Ciyamomi masu sace kuɗin talaka sun shigo? Sarakuna a lokacin 'yan murƙususu sun shigo? Gwamnoni 'yan rubda ciki sun shigo? Su honorable honorable sun shigo? Sanatoci 'yan babakere and handamization sun shigo? Manyan ƙasa sun karɓa? Suwa suka karɓa? Talakawa ko? Ana cewa ai talakawa ne, ai matsiyata ne. Ko? Da mai kuɗi ya shigo ciki ma sai a ce kuɗinsa zai ƙare. Da abin da ake faɗa shine duk mai kuɗin da ya shiga izala sai ya tsiyace. Da an ce ya shiga izala ce cap izala ai to zai tsiyace, ai tsiyacewa zai ai. Da ƙarshe sai Allah ya zo ya kunyata su, kuma sai Allah ya wadata yin izala. Sai ga yin izala kuma lafiya lafiya. Kalli alaramman nan, salamun qaulun min rabbir rahim. To da Allah ya rufa wa ahlus sunna asiri kuma sai aka da ana kuɗi ake turo musu daga Saudiya, wahabiyawa ne, kuɗi daga Najd. Da an ce da ka shiga sunna zaka tsiyace.
Da aka ga ahlus sunna kuma Allah ya ba su arziki, kuma sai aka ce kuɗi ake, to ne za mu yi imani da shi? Cikin maganganun nan guda biyu akwai tuka da warwara ko babu? Kenan da sunna sanda ta bayyana suwa suka karɓa? Talakawa suka karɓa. Ba irin azabar da ba musu ba. Akwai garin da aka kwakwale wa mutum ido saboda yana sunna. Haka ne ko ba haka ba ne? An ɗaura mutane an kai su gidan kurkuku ba san iyakarsu ba. Akwai wanda aka hura wuta aka sa hannunsa a ciki, bai laifin komai ba. Wasu aka kore su da gidajen haya, aka rinka kulle-kulle da sharri. Da ka gane sunna nan take za a yi maka kulle-kulle, a haɗa kai da sarakuna da suwaye amma sharri. Ko ba ka kai ta yi ba? To da tafiya ta yi tafiya, yanzu abin ya yi sauƙi ko bai sauƙi ba? Manyan sun shigo ko ba su shigo ba? Ba ku an samu ba. Yaya manyan sun fara miko kai ko ba su miko ba? Yanzu ba ko kansala kake nema, shar'i na farko a fara ganin ka masallacin izala. Ko kana neman ciyaman na local government, in dai kana so ka ci zaɓe to sai ka gan shi ya fara zagayewa, ya ce Allah gafarta malam fatawa ce, wai na so a gan shi ya zo masallaci ne. Sarakuna sun shigo suna ko ba su shigo ba? Akwai wayanda har yanzu ba su shigo ba, amma akwai wanda sun shigo kuma manya manyan, ko ba su shigo ba? In kuma ka ce ba ka yi, kana mutuwa sai ɗan kai karɓa tun gana da rai. Wallahi kawai sai babban ɗanka sai ce suna sak, ai ta bala'i. Kana mutuwa kuma Allah ya ɗora shi akan kujerar. Wallahi ba sai mun yi kamun kafa ba, ba mu wahala kamun kafa. Da mun ce Allahumma izzal islam wal muslimin, mala'ika mutuwa na shaƙe ka sai Allah ya ɗora ba ya koma makarantar islamiyya, sai ga an fara shigowa da hijabi gidan mai martaba. Da kuma ko sallama ba a yi ba, ba a yi sa yi ba. Da ka ce assalamu alaikum sai a fara sallama a fada. Sarakuna an karɓa, ga sarakuna sun fara zama limamai. Je ka wasu wuraren wallahi sarakuna sun zama limamai. Je ka tsafe mai martaba yan doto, ka je masallaci ka gaishe shine liman, kuma sallah irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba wannan ta gairin mangarubin nan ba ita ba. Sallah irin wacce ake a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai martaba ya tsaya ya ce sai an Daidaita Sahu, kuma ya shirya wa'azi ya zauna ya ce a zo a mashi, a faɗa mana ina za mu gyara wannan mulkin. A kabari sai Allah ya sa an tambaye mu ya muke, kuma sai ya tsaye da mu gaban sa ya tambaye mu. Sarakuna ga sanan sun shiga sunna. Shi yasa yanzu munafurcin ya fara sauƙi. Akwai wani ya je zai yi Ahlus sunna shari'a a wajen wani sarki cikin manyan sarakunan Najeriya. An je za a kai karan Ahlus sunna. Mu ba mu yadda ba, garin nan sai dai ya kama da wuta, duk bala'in da za a yi sai a yi. Mu Muhammadawa ba zai yiwu a ce muna raye a ce maulidin nan an taba shi ba. Mu billahi lazi in sai ba da za a yi wasu makiya manzo sai da suka gama diri gaba ɗaya. Sarki ya ce to ku saurara in gaya muku gaskiya. Suka ce eh. Ya ce to da waliyan nan marasa rijista da kuka riƙe kuke ta manna hotunan su ko ina a cikin gari. Ya ce da wannan abu da kuke mana da daddare ku hana mu bacci, da yawo da kuke yi kuna tara hanya ana samun gosulo, mutum ya ɗauko matarsa za ta je asibiti tana naƙuda ta haihu masa a cikin mota, kun tara hanya an gagara wucewa. Wallahi duk ku watsar da su ku riƙe Annabi Muhammadu, shi ya fi muku alkhairi. Dala mu ma me muka ci?
Haka ne.
Dala wannan izala ta san mai sauƙi ce ma ko mai zafi zafi? Babban sarki ne kasaitacce cikin sarakunan Najeriya. Kenan da ka ce ka gane sunna shikenan ka shiga rikici. Ba yadda ba a yi ba a take. Wallahi na san lokacin da wani malami ya tsaya a Kano ya ce Kano gida uku ne: gidan kuɗi, gidan sarauta, gidan ilimi. Ya ce gidan kuɗi gidan mai martaba. Akwai ɗan izala a gidan? Aka ce babu. Ya ce gidan kuɗi, ya ƙirga wasu manyan masu kuɗin Kano. Ya ce akwai ɗan izala a cikinsu? Aka ce babu. Ya ce gidan malanta, ya ƙirga wasu manyan malamai a Kano. Ya ce akwai ɗan izala a gidansu? Aka ce babu. Ya ce to wannan shi zai tabbatar muku ba kowa ne ɗan izala ba sai wani ɗan iskan gari wanda gaba ɗaya bai san ciwon kansa ba, uwarsa ta tsine masa albarka. Saboda haka kar ku yadda, kar ku sake, kar ku yadda ku amince wani ya shigo muku da izala a cikin gari Kano. A Kano yanzu ya je ya faɗa ya isa.
Yanzu bismillah ga fili ga mai doki, yanzu mutum ya je Kano ya faɗi wannan. Wallahi ku bai bar alkebbarsa a can bai. Ga kanan nan mutum yanzu ya je ba. Yanzu ka san adadin masallatan Juma'a na Izala a Kano? Wa san iyakarsu? Daga mutuwar Malam Jafar zuwa yau mun buɗe sama da majalisi 100 a cikin garin Kano. Majalisi sama da 100 aka buɗe. Ko cikin wannan satin shugaban majalisin Gogoro Allah ya masa rasuwa, Alhaji Ali Kafinta, Allah ka gafarta masa ka ji kanshi. Yanzu ba zai faɗu ba. Yanzu gidan mai martaba ma Izalan suna nan a ciki. Suna nan sun yi kwanton bauna. Suna nan ciki, mun san su. In kuma ku san su ba. Duk gidajen nan da ya faɗa yin izalan suna cikin su. Kenan addini da hankali a hankali yake farawa. Daga nan sai ya ci gaba da yin me? Sai ya ci gaba da yin ƙarfi har ya kai matakin da zai je kai. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai na gaba sai yake cewa mutanen raguwa suke ko karuwa suke? Yaya? Ahlus sunna raguwa suke a Najeriya ko karuwa suke? Da Allah in tambaye ku yanzu ka kalli a cikin garin Izon muke wa'azi, gaba da baya, kudu da arewa, ko ina ka duba mutane ne aure. Shekara 10 in za a yi wa'azi a nan gurin jama'a haka za su taru? Zai yiwu? Liman, shekara 10 da suka wuce zai yiwu? Ka je Suleja ka jiya za ka ɗauka duniya tashi za su. Ni sai da na tsorita yadda na ga kaman ba mutane wurin ba, akwai mala'iku da musulman aljanu watakila a cikin taron. Kenan raguwa ake ko karuwa ake? Bidiya raguwa take ko karuwa take? Bari ake. Kullun dikamfin ake. Saboda ita bidiya tana da matsaloli da yawa. Za ta daƙilar da ƙwaƙwalwarka, za ta dakatar da tunaninka, za ta murƙushe ma tattalin arziki, za ta cutar da lafiyarka, za ta cutar da addininka. Komi naka bidiya sai ta ce, wallahi har tattalin arzikinka bidiya sai ta karya. Saboda me? To dan me ba za a murƙushe ta ba? Ko mutuwa aka yi maka sai kawai a zo a taru a ce to bismillah, dole ka kawo kasafi kuma ka murje buhun masara ɗaya. In matarka ta haihu ka murje buhu biyu. Tana kawo tattalin arziki matsala ko ba ta kawo? Bayan kai kana fama da maka mutuwa kwana 3 na cika wasu sai su dirko. Kawai sai ga wani shehu malami ya dirko sai ka ce shahu. Da an ce ya ce ka kawo kasafi yau kwana 3. In ka samu ka sallame shi kana kaman karuwar matsala, kwana 7 na cika sai ya sake dawa. In ka ce ya ce yau kwana 7 kawo. Wai kwana 3 wai ya kumbura yau zai fashe. To hana shi fashewa za ka yi. Ka kukuta ka samu ka sallame shi yana sai yana kirgawa kai ka manta ba. Kwana 40 na cika on the door sai ya sake dawa. Da ka ce ala gafarta malam lafiya ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce kawunka ya mutu yana kabari yau kwana 40 wai ka ma manta baka tun. Ka ji dan cuwa-cuwa ya sake murƙushe ma kai. Shedan bidiya tana murƙushe tattalin arziki ko ba ta murƙushe shi? Tana murƙushe shi. Ita matsalar ta kenan. Za ta dakatar da tunan bidiya daga cikin matsalar ta ma ita mai da kai ba kawai. Yanzu malamin ya sha bidiya ya koshi da kagan shi kaga. Saboda sai ya ɗauka ma wani rashin tsafta shine tsoron Allah. Kawai sai ya tsaya dukun dukun yayi dawan dawan. Wai tsoron Allah ne. Tsoron Allah ka kai Annabi Muhammadu tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai tsafta ba ne. Ba ƙa'ida ce ta musulunci ba annazafatu minal iman. Tsafta tana daga musulunci. Ko ba haka aka faɗa ba? To bid'a tana da matsala, shi yasa yanzu da wuya ga dan boko yana cikin bid'a tsundum. Da wuya. Da wuya. Dan boko dai wanda yayi digiri akalla ya je jami'a ya rubuta jarabawa ya ci bai saci ansa ba, da wuya ga yana yi. Da wahalar gaske. Bai. Saboda in ya shiga harkar sai ga akwai dan kauyenci ba haka a ciki bayan abun ba addini ba ne. Saboda haka sai ya waje. Shi yasa duk inda za ka ga ana yin wayannan bidiyoyin su ba za ka gan su ba. Ko za ka gan su? Ko ka taɓa ganin wani ciyaman na local government ya je ana jijjigawa da shi? Ba zai yadda ba. Bai yadda.
Kwamishina ya ji ana harrakawa da shi bai yadda, ko ɗan shi ba zai yadda ba, ba su yadda. Saboda shi ne ya kalli abun sai ya tsaya ga yanzu Annabi Muhammad da su Abubakar da Umar taru suna wannan ba zai yiwu ba. Common sense ba zai. Kenan suna karuwa take ko raguwa take? Tambayar da yayi, in an shiga ana fita, ka taɓa gano na ahli sunna da ya sha sunna ya koshe koma bidiya? Ka taɓa gani? Ta kakato ko ya dan shiga haka sai ka gane irin an bashi haushi ya tafi, sai ka ga ya dan je kaɗan raba ne sai ya fito. Ai akwai wani shehu malami a Sokoto, kun san shi ai, wanda ya ce shi ya canja sheka ya koma can, aka rinka zagayawa da shi gari gari. Ya yadda ya mutu akan harka ko ya yi ribas? Ba gari gari ake bi, an zo gari ya ce to jama'a saurara, dama izala ni na kawo ta, daga Najadu muka karɓo ta, Yahudawa suka yi kwanta suka kyankyashe suka ba muka raba, yau na karɓe kayana, duk ɗan izalan da na bashi izala garin nan na wasu ɗauka izalan ma bayarwa ake. Bayan ya kammala ya ce to amma ba ina shari'a da yan izala sun kai ni kotu, kuɗin lauyoyi 150,000 a tattaro. Ko ba ka kai ta yi da shi ba? In an zagaya wani gari ya ce ina mutumin da muka bashi jaki muka ce ba uwar shi a madadin goyonsa da ta yi, ga jaki ta haushi ma ya rama. Ina wanda muka saya ya sayo nono ya maida uwar shi. Shi ya san ƙarya yake yi, amma tun da zai nemi kuɗi da wannan cuwacuwar haka aka yi ta yawo da shi. Da ƙarshe Allah ya raba su ko bai raba su ba? Sai da aka zo wajen wa'azi an haɗu an cika, aka ce to za a gabatar da shehun nan wanda da su suka raba izala, amma ya gane kafurci ne, yanzu Allah ya shirye shi ya fito ya koma hanyar Annabi Muhammadu, shi ma yanzu ya zama ba Muhammadu. Sai aka ya gyara alkyabba sai ya fara jawabi yana fiki-fiki da ido, yana kun ga ɗariƙa ga shi ya ɗauka izala yake faɗa. Sai Allah ya murɗa bakin shi, shi bai san me yake maimaita ba a lokaci. Sai yana kun ga ɗariƙa ga, aka ce eh, kun ga ɗariƙa ga, aka ce eh, kun ga ɗariƙa ga. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kafirci ta. Ya ɗauka za a yi kabbara sai ya ji fili aka kawai Allah ya matsa baki shi. Kawai sai ya ji fili ya yi tinja tinja, kawai sai aka ce a sauko da shi, sai ya gane shi ya kwafsa. Yana ku dakata, sabaqul lisani na sabaq, aka ce ƙarya ka kai, bakin ka ya saba da zagin shehinai baka zo. Daga nan suka ho ƙasa da shi suka iza ƙerar. Na'am, idan suka shiga suna fita? Ba fita. Amma bidiya kullum bari ake ana dawo sunna ko bari ake dawo sunna? Wannan alama ce take nuna maka sunna hanya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ku saurara ku ci. Akwai wata ɗabi'a take faruwa a cikin wannan ƙasa. Kawai malami sai ya zo, wai hujjarsa na izala ba gaskiya ba ce, shine sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ya ɗora ka. Wannan menene? A ce Ƙur'ani. Izo nawa? Izo 60. Ya ce a ƙaro wani, sai a sake kawo Ƙur'ani, sai ya sake ɗorawa. Ƙur'anai nawa? Biyu. Ya ce a ƙaro wani, sai ya tara Ƙur'anai kaman guda bakwai a kan shi. Wannan fa menene a kai na? Ce Ƙur'anai ne a kanka. Ya ce to zan rantse. Mutum zai iya rantsewa da Ƙur'ani, ya dafa Ƙur'ani ya rantse ko guda ɗaya ma, in ƙarya yake kwana lafiya? A ce a'a. Ya ce to za ku tabbatar da izala yau kafurci ne. Ya Allah, idan izala gaskiya ce ga ƙur'anai a kaina, Allah kar ka banni in sauke wayannan ƙur'anai ban mutu ba. Allah in dai izala gaskiya ne ka kashe ni kamin na sauke. Ya Allah kai dugu-dugu da ni, ya Allah kai raga-raga da ni. Ana kabbara ya in an gama sai ya sauke, ce to kun ga na sauke ba abin da ya same ni. Kenan izala menene? Sai ya ce ƙarya ce, ƙarya ce. Wai ya kawo hujja. Da Allah tambaya nan, aya ya ja, hadisi ya kawo? To bari in tambaye ka, na ji ka ɗora Ƙur'ani ka rantsa yin izala gaskiya ce Allah ya kashe ka. Wace buƙata Allah yake da ita sai ya kashe ka yanzu? Wace buƙata yake da ita sai ya kashe ka kai yanzu?
Da Allah barin tambaye ka, da kai da annabi wa fi girma? Wa fi matsayi? To bari ku ji abin da ka irin wannan abin da kai haka kafirai suke gaban annabin kuma Allah bai kashe su ba. Ka gane kai dan kwarya kwaryan arne ne. Allah ran ma je ka cikin amfani wa iz qalu allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Kafirai ne suka zo gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga annabi yana karanta Qur'ani, suka tsaya gaban shi. Suka ce Allahumma ya Allah, in kana haza, in dai wannan alqur'anin da ke hannun Muhammadu nan, ga annabi fa a zaune, huwa alhaqqa min indika, cewa wannan qur'anin gaskiya ne a wajenka ya Allah, gaskiya ne qur'anin nan daga wajenka, to ba za mu imani da qur'anin ba, fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, kamar ruwan duwatsu yanzu nan daga sama ya Allah. Ga fa annabi zaune da qur'ani yana karantawa. Suka ce ya Allah, wannan qur'anin da aka saukarwa Muhammadu in dai gaskiya ne, ga mu a gaban Muhammadun da yake karanta qur'anin, ya Allah ka mana ruwan duwatsu daga sama in qur'anin nan gaskiya ne, a itina bi azabin alim, ko kuma yanzu yanzu ka zo mana da azaba mai radadi ya Allah. Allah ya musu ruwan duwatsu. Kenan qur'anin da annabi yake karantawa ƙarya ne? Saboda kafiri ya ce idan qur'anin ƙarya ne a masa ruwan duwatsu ko a kawo mai bala'i, kuma Allah bai kawo ruwan duwatsun ba nan take. Kenan wannan ya nuna qur'anin annabin ƙarya ne? Wannan hujjar taka ba ita ce hujjar da su Abu Jahil suka bayar gaban annabi ba? Ba abin da arna su Abu Jahil suka faɗa gaban annabi ne, suka ce in qur'anin gaskiya ne ga su a gaban annabi Allah ya musu ruwan dutse. Wace buƙata Allah yake da ta saya musu ruwa? An ce maka Allah kaman gwamnatin Najeriya ne? Yanzu idan aka yi juyin mulki a Najeriya, in siyasa gudu suke ko ba gudu suke ba? Gwamnati tattare bakin boda take ko ba tarewa take ba? Dan me take tarewa? Saboda in sun tsallaka sun sha. Dole wal fauru da gaggauta fararun farilla ne ta kamo su kafin su tsere. To shi Allah ina zaka gudu ka tsere masa balle ya zama sai ya kamo ka yanzu? Shi Allah ina zaka gudu masa, ina zaka je? In yanzu ka ɗora Qur'ani ka ce Allah ka halakar da ni idan sunna gaskiya ne, Allah bai halakar da kai ba, to wace buƙata yake da ta sai ya halakar da kai yanzu? Tunda an yi wa annabi irin wannan gatsalcin, annabi bai, Allah bai halakar da su a gaban annabi bai ƙyale su, amma da ƙarshe sun mutu ko ba su mutu ba? Dukan su akwai ɗaya sun koma wajen wa? Ya kama su abin da suka ko bai kama su ba? Kai ma da kai yanzu Allah bai da buƙatar sai ya kama bala'i yanzu, amma ci gaba da cuwa-cuwa, kana ɗora Qur'anin kana rantsewa, ci gaba da yi, a ci gaba da tafiya, kai na kewayawa, kyauro na kewayawa, wata ran za a haɗu da yardar Allah. Daga nan zuwa shekara 200 watakila ni da kai duka mun koma gaban Allah. Duk taron kunnan kowa ya koma gaban Allah, ba mamaki. Daga nan zuwa shekara 200 ba mamaki duka mun koma gaban Allah. Idan mun koma gaban Allah kuma sai kaga za a yi bayani ko ba za a yi bayani ba? To kenan wannan hujja ce ka kawo? Dalili ne? Aya ce? Hadisi ne? Ai ba da wannan ake gane gaskiya ba. Da wannan shine sikeli na gaskiya kenan da annabi ba gaskiya ba ne, da Qur'an da annabi ya zo da shi ba gaskiya ba ne, domin an yi wa annabi irin wannan a gabansa Allah bai saukar da hukunci ba. Kai Allah ka gafarta mana. Kenan hanyar da ake bi a gane gaskiya su ne wayannan hanyoyin da muka ambata, su ne ake gane gaskiya da su. Wannan ne dalilin da yasa kullum kuke ji da'awar mu shine kira zuwa ga littafin Allah, kira zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ku saurara ku ci, wallahi duk maganganu da kuka ji muna faɗa kan mimbari ba muna faɗar su ne da niyyar mu ba wani haushi ko mu bata masa rai ba. A akwai bukatun dole a karantar da jama'a gaskiya. Akwai wayanda sun rungumi hanyar da ba ita ce hanyar gaskiya ba ko ba su sani ba, tsakanin su da Allah suke yi. Kenan cin amana ne na da'awa ba mu isar da gaskiya zuwa gare su ba. Cin amana ne na da'awa, dole sai mun isar da gaskiya zuwa gare su, mun isar musu da saƙon Allah. Ba yadda za a yi a bar mutane an dasa musu aƙida, ka yi duk abin da ka ga dama, abin da aka ɗora maka kawai ka zama mabiyin wani shehu ko mabiyin wani waliyi, shi ya baka garanti zai kai ka aljanna a lahira. Kuma mu sa ido ba za mu gaya maka ba mu ce sai an je lahirar. Daga nan ya kamata mu gaya maka, in ka ki yadda in an je lahira a warware, amma baka yi saka cewa Allah saƙon Allah bai iso wajenka ba. Ai Allah cewa ya rusulan mubashirina wa munzirina,
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
ci gaba. Lakin Allah
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Mala'iku masu shaida. Allah madaukin sarki ya ce rusulan manzanni mubashirina masu bushara ne wa munzirina da gargaɗi. Shi yasa zaka je wata ran muna wa'azi sai kaga aljanna ga ta nan ruwa ruwa a gaban ka kaman ba matsala. Wata ran kuma in wa'azi ya juyo wa munzirin nan kuma lokacin gargaɗi ne, sai ka ji cewa kai akwai wanda zai tsira ma sai wanda Allah madaukin sarki ya tsiratar. Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina. Sai Allah ya ce li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, saboda kar mutane su samu wata hujja ga Allah bayan Allah ya turo manzanni. Da Allah bai turo manzanni ba, in ka saba wa Allah, Allah zai kai ka wuta, sai ka ce ya Allah ba karantar da ni ba. Amma yanzu an karantar da kai ko ba karantar da kai ba? An karantar da kai. Kenan tunda an riga an karantar da kai, kenan baka da sauran hujja wacce zaka faɗa wa Allah madaukakin sarki. Aljanna, ka karanta alqur'ani mai girma, za ka ga aljanna Allah madaukakin sarki yana ba da ita sakamakon yin aiki na ƙwarai ne. Amma wai sai ga mutum ya fito da sunan shi wali, wai yana magana akan ma waliyan da suke duniya gabaɗinsu, wai wa ma ahadun min awliyallahi kullihim yuskinu sahabahu a aliya jannatin biduni hisabi wal iqabi siwa ana walau amilu min zambi kulla jarimati. Wai mutum ne yake faɗin wannan magana fa, je karanta Yaqutatul Farida. Wai ba wani waliyi cikin waliyan Allah, ba wani waliyi wai cikin waliyan Allah. Shi wannan waliyin yake faɗa, ya bushi iska ne yana faɗin matsayinsa, ya nuna wa sauran waliyan duka ƙanana ƙanana ne, shine babba. Wai ba wani waliyi cikin waliyan Allah gaba ɗayan waliyan Allah gaba ɗayan su yuskinu sahabahu a aliya jannatin, wanda zai tattara ƴan ɗariƙarsa gaba ɗaya ya kwashe su ya kai su aljannar illiyin, aljannar ƙololuwa gaba ɗaya cikin aljannar, bidunin hisabi, ba tare da an musu hisabi a filin kiyama, su ko inda ake hisabin ba za su tsaya ba, wal iqabi, balle ai musu iqabi. Yace siwa ana, ya ce sai ni kadai nake da wannan power. Wai shi kadai shi yake da power. In kiyama ta tsaya zai kwashe mabiyansa da jama'arsa kaf gaba ɗaya ya kai su jannatul illiyin gaba ɗaya su, ko kwara ɗaya ba zai bari ba, zai tattaro ya je ya kai su aljannar illiyin, ba wani wanda zai ya ce sai shi kadai. Ku saurara ku ji. Sai ya ce wai walau amilu min zambi kulli jarimati, da za su aikata kowane irin zunubi, duk zunubin da suka aikata in kiyama ta tsaya sai ya kwashe su ya kai su aljanna ba hisabi ba hukuma. Kullu jarima, ya ce dukkan wani laifi da zaka aikata, ka yi zina ba matsala in dai kana cikin ɗari ƙasa zai kai ka aljanna, shagiya ba matsala zai kai ka aljanna, yilwadi ba matsala zai kai ka aljanna, yi kisan kai ba matsala zai kai ka aljanna, sabawa tsohonka zai kai ka aljanna, sabawa uwarka zai kai ka aljanna, murƙushe yakka zai kai ka aljanna, yi shekar ta zai. Wai duk zunubin da kai zai iya kwashe kai kai ka aljanna, ba hisabi ba hukuma. Da Allah idan ka ba mutane wannan garanti, ka ba su lasin na sabon Allah ko baka ba su? Banna za ta yawaita ko ba za ta yawaita ba? Wallahi yana daga cikin dalilan da ya sa wasu daga cikin manyan ƙasar nan da ba su gane suna ba, kake ga abin da suka ga dama suna yi. Wani ya ba su garanti ya rinka kawo hadaya za su kai shi aljanna bai da matsala. Kuɗin ku ya kwashe, ƴaƴan ku ya yi zina da su, dattawan ku ya wulaƙanta su, ya iskancin da ya ga dama, wani ya ba shi garanti zai tafi aljanna. Don Allah ya zo nan muka shiru mun yi adalci. Maganar nan da na faɗa in ƙarya ne babu ita a rubuce a kamo ni in nuna. Idan kuma akwai ta a rubuce amma kuma kun yadda ƙarya ce ba gaskiya ba ce, to ku fito ku bayyana wa mutane mana. Idan kuma kun yadda cewa gaskiya ce haka take, mu mun ce ba gaskiya ba ce, to ku zo mu zo mana a tattauna matsalar, ku kawo hujjojin ku mu kawo namu. Kai ka ce duk saban da yawa Allah za ka kwashe shi ka kai shi aljanna. Allah kuma ya ce kuma ba hisabi ba hukuma wai za ka kai shi aljanna. Allah kuma ya ce in ka saba masa, wa man ya'si Allah wa rasulahu,
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, Wanda ya saba wa Allah madaukin sarki, ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Allah ya ce ya tanada masa wutar jahannama kuma sai ya dawoma a cikin ji Allah. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu,
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ya ce wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙetare iyakokin da Allah ya aje, iyakoki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata ya nuna al'umma kana tsallaka, shi ya zo ya tsallaka. Allah ya ce nudkilhu naran, sai mun shigar da shi wuta, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce in ka saba masa zai kai ka wuta. Allah ya ce in ka saba wa annabi zai kai ka wuta. Wani ya ce ka saba wa Allah, ka kai abin da kaga dama, duk sabon da kaga dama ka yi, in dai kana tare da shi, shi zai kwashe kai kai ka aljanna ba hisabi ba uquba. Da shi za mu yadda ko da Allah za mu yadda? Da shi za mu yadda ko da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za mu yadda? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu ya rasulullah wa man yaba? Qala man adani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzon Allah ya ce duk al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda ya ce bai so, sai dai wanda yake. Aka ce ya rasulullah wa zai ki shiga aljanna? Annabi ya ce wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya saba mun to shi an ce shiga aljanna ya ki shiga, sai ya kai jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai sai ka zo ka ce walau amilu min zambi kulli jarimati, duk banna, duk ta'asa, duk bambarma, duk tabargaza da suka ga dama, in dai yana cikin mabiyinka, yana cikin masoyanka, to bai da matsala, kai an gama sai ka kai shi aljanna. Da kai za mu yadda ko da Allah za mu yadda? Da kai za mu yadda ko da annabi za mu yadda? Ya za mu zo sai mun faɗi wannan magana sai a zo ana mana surutu, wai ana cewa muna zagin waliyai, ana cewa muna cin mutuncin waliyai, ana cewa ba mu san darajar magabata ba, ana cewa ba mu san darajar manya ba. Akwai mai daraja kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya za a saba wa Allah, a karya dokar Allah, a bijira wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wa annabi zanga zanga ku ce ba za mu magana ba, dole sai mun abin da muke faɗa kenan. Sai a zo a ce ai ba mu da kunya, ai fitinannu ne. Har a jarida nake karanta ni tsoho yana surutu a kaina, wani fitinannen yaro daga Gombe, fitinanne fitinanne. Wallahi a jarida nake karantawa da suna na karara. Ai ba ni kadai na karanta jarida ba, ko ni kadai na karanta? Na taba kiran sunan wani akan mimbari? Duk wayannan rayuwar na akwai wanda muka taba kiran sunan shi akan mimbari? Wani fitinan ne daga Gombe, daga garin Kuri, dan gidan Haruna dan Koli. Mai su to da ubana zama dan koli laifi? In ka ce ubana dan koli ne, dan kasuwa ne, ni ubana ne kare dan koli? Annabi ma ba dan kasuwa ba ne. Wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la yakuluna ta'am.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
To ina aka samu matsala?
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
To ya Allah yake so? Mun yi haƙuri ya Allah. Basira. Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalina, ba wani annabi da muka turo kamin kai ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa innahum la yakuluna da'ama, face annabawan suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, sannan sukan je kasuwa su yi koli. Yan kasuwa ne, suna zuwa kasuwa, suna kasuwanci, suna business. To da ubana yayi kasuwa ya laifi? Annabawa ba su yi ba? Annabi Muhammad yayi kasuwa ko bai ba? Ba su aya furqan wa qalu ma li hazar rasuli, fada musu aya
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
To me makiyatan suke so a yi? Wai ko kuma me suke so a aikata ne? Fada musu, gaya musu.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Wayannan akwai azzalumai, akwai azzalumai.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Ga su da misalin tsiya.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Yau na sabila. A muje muje muje.
تبارك الذي إن شاء جعل من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Sannan wai me ya jawo suke wannan magana?
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
To kai su wuta. Ya wutar take in ta ga azzalumai?
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Me Allah zai ce ya gaya musu a lokacin?
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Yawa, me suke faɗa? Me Allah zai gaya musu?
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Kasira. Sai ka ji wasu ayoyi sai ka ce yanzu ake saukar da su. Wallahi sai ka ji kamar yanzu ake saukar da ayoyi. Wa qalu, kafirai suka ce mali hazar rasuli, wannan wani irin manzo ne, wani irin dan aika ne. Ya kulu da'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaqi, kuma yana zuwa kasuwa. Ya za kai annabi kuma kana kasuwa? To idan uba na yi kasuwa ya laifi? Sai suna cewa annabi laula unzila alaihi malaku, inda shi annabin gaskiya ne me yasa ba saukan mar da mala'ika ba? Ya kunu ma'ahu nazira, rinka taya shi wazi. In yayi wa'azi yayi wa'azi, mala'ika ya ce to jama'a kun gani mala'ika ne gani da fika-fikai 360, su ce eh. To Allah ya turo ni ku da shi. Yanzu mala'ika sauko na ko wanda zai tsaya? Ko ne ifritun min aljinni ya dirko? Su sauta hikima ba sai hada da hikima ba. Ayul ka ilahi kanzun, ko kuma a jefa masa wata taska ta zinari. Aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko kuma Allah ya masa wani lambu da nan zai rinka cin abinci ba sai ya je kasuwa yayi kasuwanci ba. Allah ya ce wa qala zalimuna, sai ga azalumai suna cewa in tattabi'una illa rajulan mashura. Sahabbai da kuke bin Muhammadu ba kowa kuke bi ba face mutum ne wanda aka sirrice shi. To duk mara gaskiya sai ka same shi da misalin tsiya. A kwatanta wannan. Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsala.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Wallahi ba da dadewa ba ina da shi a aje, an kai ni kotu yanzu haka zan iya nunawa. Ina da shi. Ake wani tambaya ana ala gafarta malam, to ya aka ce Salatul Fatih nan kan Allah ne ya saukar da ita ko Muhammadu Bakar ya kawo? Ce Muhammadu Bakar ya kawo. Aka ce to ya aka ce kuma tafi Qur'anin da Allah ya saukar? Yace to me abun mamaki a ciki? Wa ya halicci raƙumi? Aka ce Allah. Yace jirgin sama fa? Aka ce Bature. Yace to da raƙumin Allah da jirgin saman Bature wanne yafi gudu? Wallahi ina nan da shi, na recording, ina da recording a ci. Su sun san babu musu sharri. Wallahi sun san ba al'adar mu ne yin sharri ba. Wallahi sun sani. Sun san abin da muke faɗa gaskiya ne. Sai dai in mun faɗi gaskiya kai ka san kayi cuwa-cuwa kayi tsiya sai ka ce an yi. Amma wallahi sun san abin da muke faɗa gaskiya. Wallahi sun sani. To mu yi wa wani sharri da wani dalili? Me hikima? Lada nawa za mu samu mun wani sharri? Kai wannan maganar na faɗa kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji? Ya ce da raƙumin Allah da jirgin saman Bature wanne ya fi gudu? Aka ce jirgin saman Bature. Wanne ya fi ɗaukan kaya da yawa? Aka ce to ai haka abun yake. Unzur kaifa darabu lakal amsal. Duba ga yadda suke buga maka misali ma, sai misali ake buga maka. Fadallu sun bata fala yastati'una sabila, ba su iya gane hanya. Allah ka nuna mana hanya ka ba mu ikon gane.
Amin.
To laifi ne in baba na yi koli? Wani fitinannen yaro, ah to inda gaskiya na kawo a karɓa mana. Fitina ta kuma a banne da Allah ya hukunta ni. In saba masa ne. Sannan yaro to hadisin da na ja ma yaro ne? Ba aya na ja da hadisi ba? To in na ja aya ni yaro ne, na ja hadisi to ita ayar yarinya ce? Hadisin yaro ne? To aiki da hadisi da ayar mana. Ko ba gaskiya na faɗa ba? In dai ayar da na ja ba yarinya ba ce, hadisin da na ja ba yaro ba ne, aiki da hadisin mana. Ni na ce abi? Tun da na tsaya wurin da na ce ku bi mu. Wa muka ce abi? Da wa?
Tun da na zauna wurin na faɗa muku falala wani shehu mu ko wani malamin mu na ce ku bi shi. Wa muka ce ku bi? Wallahi in dan bid'a ya zo ya zauna nan gurin da yanzu ya baku labaran da baka san kansu ba. Wallahi dazun nan nake karanta wani littafi na wani dan bid'a, wai an je an tambayi wani wali. Dazun nan da yamma nan nake karanta malam nasu. Wai wani wai ya je wani wali ya fatawa, wai da yawa waliyin fatawar ta shafi maganar ahlul lahi. Wai sai ga waliyin ya kalli gefen dama, ya kalli gefen hagu, sai ga ya kalli kirjinsa, da ya daga kai sai ya ansa masa tambayar. Wai da ya ansa masa tambayar sai ce ana gafarta malai, ana ka kalli nan ka kalli nan. Yace eh, da kaga na kalli daman nan. Yace eh, mala'ikan da ke gefen dama cikin raqibu da atidun nan, to nan mala'ikan da ke gefen daman nan shi na tambaya. Sai ya ce bai san ansa ba. Yace da kaga na kalli hagu, to mala'ikan da ke gefen hagu shi na tambaya, shi ma ya ce bai san ansar ba. To da na kalli kirjina na tambayi zuciyata ce, sai zuciyata ta gaya mun ansa, sai na gane zuciyata ta fi mala'ikun gaba ɗaya ilimi. Wallahi da yamma nan nake karanta falalar wani wali, wai an masa fata, wai ya kalli haka haka dai haka, wai sai ya daga kai sai ya ba da ansa. To na ji ya kalli nan ya to sai me? Wai har ya kalla ya magana da mala'ikan da ke nan. In mun magana kuma ce in an faɗi magana wacce matsayin ku bai kai ba, to ku ɗauka ku ne ba ku kai ba. Wai mu ne ba mu kai ba. Ko kwanan nan ina jin an yi maganan falalar da aka faɗa, wai wani shehu ya ƙwace jakar rayuka a hannun mala'ikan mutuwa, ya ce ya bashi ran muridinsa an hana, ya ƙwace zazzage ran gaba ɗaya. Mala'ikan mutuwa ya tafi wajen Allah ya kai complain. Allah ya ce ya raga cikin damuwa. Ya ce to ba wallahi ba da dadewa ba kwanan na jona karewa na, to wai suna magana an ƙwace jakar rayukan mutuwa a hannun mala'ikan mutuwa. Kai in baka kai ka ƙwace ba, ka tsaya matsayinka. Shi wanda ya kwacen ya kai ya ƙwace ne, shi yasa ya ƙwace. Wai ba ga mala'ikan mutuwa ya naushi Annabi Musa ba? Wai Annabi Musa ya naushi mala'ikan mutuwa? To ai shi ma shi yasa ya ƙwace jakan mala'ikan mutuwa ya zazzage a cikin al'umma ba. To mun fito mun yi magana sai a ce wai falala ba mu san daraja masu daraja ba, mu san falala masu falala ba. Idan an ƙetare dokar Allah, dan me ba za mu yi magana ba? Shiru shi zai warware matsalar? Ba shi zai warware matsalar ba. Idan abin da muke faɗan nan ƙarya muke muku, babu a cikin littafan ku, ku ce mu ɗauko littafan mu nuna. Idan kuma kun yadda akwai a cikin littattafan, kuma ba ku yadda ba, ku ce littattafan ƙarya ne, ku je za mu sake magana kansu. Kwanan na faɗa joni ya ba da misali, an ce wai mun yi taron maulidi an yi laifi, amma gashi ana yin taron fati ba a ce an yi laifi ba. Da Allah NPDP da suka yi taro cewa suka yi suna ibada? ANPP da suka yi taro ibada suka yi? NAC in sun yi convocation. Kai ma naka ka yadda nakan daidai da convocation na NAC yake? Wace irin magana ce wannan? An mun yi magana mun ce ai koyi da annabi, wai sai ka ji mutum ya ce to ai komi sai annabi yayi, annabi ya kunna fanka a masallaci, annabi ya shiga mota, annabi ya sa. In ka shigo mota daga Suleja zuwa Izom, mota da lada nawa za a baka saboda ka sha mota? Ba ku an samu ba. Idan kamin a shigo Izom sai mota ta yi faci, kabli za ka yi ko baɗi? Ba ku an samu ba. Cewa kai bari ga wata ibada wata bauta za ka yi. Wani irin misali ne wannan? Kawai shikenan sai a dukun abubuwa kawai ce Allah ya ƙara wa Shehu karama a wuce. Kuma an sa abin da muke faɗa gaskiya ne. Idan mu yara ne, hadisin ba yaro ba ne, a riƙe hadisin aiki da shi mana. Sannan na ji da na zama yaro sai da aka haife ka aka haife ni, laifi na ne? Laifi na ne? To dan me za a hukunta da laifin da ba nawa ba? Kenan wannan hujja ce ba shine hujja ba. Da me ake gane gaskiya? Da aya da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a shiga aljanna sai an bi Allah. Duk wanda ya ce maka ba matsala a tafi lahira, ya iya cuwacuwar lahira zai kai ka aljanna, ya yaudare ka ne. Wallahi mun gaya maka in kiyama ta tsaya, inda haka za a tafi aljanna kawai simple. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su fito su yi gwagwarmaya, za su fito su yi jihadi, za a je a kara da su a Uhudu, za a je a kara da su a Badar. Kai Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaramma ba su labarin aljanna. Am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم.
Me yasa me su kamin su shiga aljanna?
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Hatta yaqula. Tsallaka wani wuri, am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'lamu Allahu al-mujahidina minkum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Wa kayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Sannan aiko sun yi haƙuri. Me suka faɗa? Me suka faɗa?
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم
Sannan